Ta 2025. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da faɗin daidai da aikata daidai. Yayin uwa masu imani, a yau muna cikin wani lokaci, muna cikin wani zamani wanda da yawa daga cikin al'ummanmu suna ganin cewa ba zai yiwu in yi rayuwa ba, ba zai yiwu ki rayuwa ba, ba zai yiwu mu yi rayuwa ba, wai dole sai mutum ya nemi tsari. Sai idan na nemi tsari, rayuwata ba za ta yiwu ba sai na nemi tsari. Wani rayuwar shi ba za ta yiwu ba sai ya nemi tsari. Kasuwancin shi da mu'amalar shi da abin da yake buƙata ya samu nan gaba, ko yake so ya cimma wani buri nasa ko wani gorace-gorace nasa, yana ganin cewa ba zai samu ba sai an riƙe wani abu. Wannan abin a'a, ba wai kan addu'o'i wanda suka tabbata a sunna ba, ko kuma addu'o'i wanda suka tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu ba, a'a, sai an koma zuwa ga wasu wanda su za su ɗora shi kan wani manhaji, saman wani tsari wanda he in ya ba abin zai ciwo. Ya uwa masu albarka, wa'innan abubuwan gabaki ɗayansu suna kai komawa ne yanzu baya yiwa mutum ya kai yayi wani abu sai ya koma zuwa ga ƴan tsumi ko bokaye ko ƴan duba, ko ka meka hannunka a duba zanen hannunka, ko kuma ya watsa wani abu mai kama da wuri, shi zai duba cewa nan gaba ya kamata in karatu ɗanka zai yi, to da ƙasa wacce da ƙasa wacce ya samu duka ya samu mina, to shi zai duba maka wai ina ne in ya je zai yi karatu, in ya zo kuma karatu in ya wuto za a zai samu promotion, ko a can zai samu wani aiki mai gwaɓi-gwaɓi. Wannan duk yana komawa sai an nemi wai tsari, ba tsari akan Qur'ani da sunna ba, a'a, tsari zuwa ga ɗar guru da laya ko yin sirri ko abin da ke da alaka da wannan. Yayan uwa masu albarka, a nan zan ce menene sihiri, suwaye yan duba, suwaye yan cin kare, suwaye bokaye, dukkanin waɗannan za mu gani su, suwane ne su, kuma wata alama za mu gane cewa wane boka ne. Ko da ustazu ne daga kun san wani lokaci ana koma daga ruƙuya mutum yake zurmiya heɓace, wani lokaci daga ruka ake shiga uku. Allah ruwa mana asiri. Malam ya ce fasihiru, shi sihiri min mubiqatid din, yana daga cikin abubuwan da ke hallaka addinin dan adam, ya sanya dan adam ya rasa duniya ya rasa lahira. Nan mubiqat jam'u mubiqa ne, bi ma'ana ko kace a fasiru min muhlikatid din, yana daga cikin abubuwan da suke hallakar da addinin dan adam, ka rasa duniya ka rasa lahira. Malam ya ce wa min ma'awil hadmi mujtama'a wa tafarruq al-usra, yana daga cikin abubuwan da ke canza zamantakewa, ya canza al'umma, ya zamanto kai wa tafarruq al-usra, ya ma raba dangi. Wane ya ma kanansa sihiri saboda ɗan kanan ya samu wani abu na hannu, yana ganin cewa shi ya fi dacewa ya samu wannan abun, sai ya zamanto yayi kaga daga nan da ya dangi sun rabu. Wannan sihiri, wannan kulumboto, wannan makirce-makirce da 'yan uwa masu imani ya kasance a wannan zamani da an jahilce sa, ya zamanto mutane sun bar shi, amma yanzu ya dawo sabo. Malin ya ce yana daga cikin abin da ke sababawa kuma wal bu'di ba'din nasi an rabbihim, yana nisan ta shashin mutane game ga ubangijinsu, sai ya zamanto ya nisan bawa game ga Ubangiji. Wa adami ridahum bima kutiba lahum aw li ghayrihim, saboda ba su yarda da abin da Allah subhanahu wataala ba ya rubuta musu, ya zamanto shine abin da Allah ya baka. Rishin yarda da abin da Allah ya ba da shine ya kai wasu ko ya kai wani ko ya kai wata cewa dole sai ta koma zuwa ga wani ko ɗan tsubbu ko boka ko ɗan cin kare ko mai alaƙa da irin wa'innan, cewa in ya mata, in ya bata wani abu a lokacin nan ne abin da Allah ya bata za ta wuce wai wannan al'amarin. Bal ba haka ba ne ya uwa masu albarka. Aure gairihi, ko kuma bai yarda ba. Ya yi uwa masu albarka, yanzu ga malam Mas'ud na zaune, akwai wanda kawai in ya yarda sai ya ce kawai bai yarda, bai so a yanke yake so malam Mas'ud yanda yake ake kai haka, shi ba haka yake so ga malam Mas'ud ba, abinda Allah ya mishi bai san haka, sai ya kai zuwa ga irin waɗannan mutanen ya kamata a cutar da shi, ya kamata a sumbanta shi. Da yawa wasu da suka zama to gyaran malam Ka zamanto kaga yaro ya zamanto su cizon kurege, wala galibi yayin uwa masu albarka sihiri. Malam ya ce wali taghalghul al-hasad fi sudurihim. Taghalghul bi ma'ana saboda wato hasada ta shiga cikin zuciyoyinsu, shi ya sanya ya kai suna ma irin wato wasunsu suna kaiwa zuwa ga a cutar da waninsu, saboda hasada ta shiga cikin zuciyoyinsu. To saboda haka laja'u, sai suka tafi ila man yuhaqqiq ma'arifahum fi za'mihim, sai suka je zuwa ga wanda za su cika musu burukansu. Wai ba Allah zai cika burin ba, wa'annan za su cika buruka. Ba Allah zai cika abin da suke rayawa ba, a wa'annan za su cika. Bal mun sani komi daga Allah ne. Aqidar Ahlus sunna ya sani in ya rasa Allah ne, in ya samu Allah ne, a yanzu halin da kake ciki Allah ne, nan gaba abin da zai faru Allah ne.
Na'am.
Muna tare? To yana daga cikin abubuwan da suke rikewa suke koma zuwa garin su, zuwa ga wayannan mutanen as-sahara, masu sihiri, wal kuhan da kuma bokaye, wal arrafin da kuma ƴan duba. Ta'rifu sir, menene sihiri ya uwa masu albarka? As-sihru lughatan, abin da ake cewa as-sihr a yaren larabci shine yutlaqu ala kulli shay'in khafiya sababuhu wa latfa wa daqqa, bi ma'ana waqa'a. Dukkan abin da ya zamanto ya wato sababin shi ya koyu, kawai sai da aka ga abin ya faru, kuma wa laqfa yayi tasiri, wa daqqa bi ma'ana waqa'a, sai abin ya afku. Wannan abin malaman lugha, malaman yaren larabci suka ce sihiri ne. Sai mu koma ɓangaren istilahin maluma, malaman shari'a ne suka ce. Malam ya ce fasihiru, shi sihiri a istilahi a shar'ance anwa'uhu adida, nau'ika nau'ika ne, kala daban-daban ne. Wa turquhu mukhtalifa, hanyoyin yinsa, yanda ake hahada sa a yi sa, saboda dukkan gabaki ɗaya combination ne, yana wasa da hankula ne. Shi sanya galibi wanda suke zuwa irin gurinsu zaka samu mata ne da 'yan siyasa kawai. Malam ya ce hanyoyinsa daban-daban ne, irin abin da boka na Damagaram ko ɗan tsubbu na Damagaram ko ɗan cinkare na Damagaram ya riƙe, ba shi ɗan Maraɗi zai riƙe ba, wanda yake Indiya ba shi zai riƙe ba, wanda suke Najeriya ko Kano ba haka za su riƙe ba. Kowanne yana da wani abu da yake rikewa ya haɗa yanayin yadda aljanin da yake masa aiki ya ce he in kayi kaza da kaza in sun haɗu, to saboda haka kaza zai ci. Walaysa hunaka ta'rifun jami'un lahu. Malam ya ce babu wani ta'arifi wanda yake gaman mai jimultacce wanda zai haɗe maka cewa wato sihiri yana da kawo magana ɗaya ce tak ma'anar shi kaza ne, babu ita. Kowane malami in ya zo akan sihiri, in ya zo zai magana akan sihiri, sai ka samu wato ta'arifin shi ya sha bamban da wani, bal ma wata ran ana samun ikhtilafan mutabayinan, suna ma cin karo da juna wani bi, saboda bokan da ke rayuwa a nan ba ɗaya wanda yake rayuwa a Indiya ba ne. Allah ruwa mana asiri. قال محمد الأمين الشنقيطي، إمام محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله yake cewa ilam, kai sani ya kai dan uwa Ahlus sunna, anna sihra, cewa lalle sihiri fil istilahi, a shari'a ta musulunci, la yumkinu hadduhu bi haddin jami'un mani, bai ruwa ka mishi ta'rifi da ɗaya ka ce kawai tak ga yanda yake.
Na'am.
Domin mi likasarati anwa'il mukhtalifa, saboda wato nau'ikan shi da yawa ne, kuma al mukhtalifa wanda sun saba, ad-dakhilati tahtahu, wanda a ƙarƙashin shi mashigar su kowanne yadda yake na shi ka kalla sai ka gani kawai daba daba ne, wasa ne da hankali. Walakin yatahaqqaq wala yatahaqqaqu qadaru mushtarakun bainaha yakunu jami'an laha mani'an li ghayrihi. Baya yiwa ɗauki mushtarifi da yayi wa masu albarka a magana tak dai kawai. Wa min huna, daga nan za mu lura, ikhtalafat ibaratul ulama, maganganun maluma akan sihiri, ma'anar shi da suke bashi, ta'arifin shi da suke bashi, mafhumin sa da suke bashi sun sha bambam, sun samu saɓani. To ya yumkin an yu'arraf, yana muna iya fasarta shi akan cewa asiru bi annahu, cewa shi sihiri ibaratun, wani abubuwa ne, wani hade-hade ne, wanda wato tasiri ne, wani surkulle ne mai ƙarfin gaske na daga mi min abkhira, abkhira bukhur jam'u, ko ka ce bukhur ko bukhurat, na daga turarurruka. Ba bokan ko dan cin karen da zaka je ka taba shi baka ji ba yana kazini kazini ko yana waruwari, saboda galibi ka zammai ne. To wannan wai a ta'arifin mana a yanzu kuma duniyar ta waye, zaka samu in kana hawa social media, kana hawa saman Facebook, Ko TikTok ko Instagram ko abin da ke da alaka da wannan, sai ka samu ya sha babban riga, ya sha zubi kamar musussuka. Kuma za mu sussuke shi insha Allah.
Na'am.
A za ka gani sun yi zube domin mutane sun waye, duka malaman ta suke wayi suke. Saboda haka yanzu to ya kamata su zama irin mutane, su shigo cikin mutane. Shi sai an ka shiga cikin gidan boka za ka samu komi akwai. Allah ruwa mana asiri. Ba shakka gaskiya ka zama ne, domin komi suna aikatawa. Allah ruwa mana asiri. Wa tarakib, malik ya ce da wani tarakib wani kulle kulle ne, sai dai combinaison ko kace a wasu surkulle ne, wa uqudin da wasu kulli, wa af'alun yastakhdimu as-sa'ir, da wasu ayyuka wanda shi mai sihirin wato yake aikatawa, amma fa ka sani ba da kufrihi billah, ba da kufrihi billah, bayan ya kafirce ma Allah. Domin boka dan tsubu dan cin kare matuƙar shirkace yake yi ya tabbata, wato dan duban ne ko bokan ne ko sahirin ne ko dan cin kare ne, malam babu shakka ya kafirce ma Allah, zindiki ne.
Na'am.
Malam ya ce ya taqarrab, suna yin wannan abubuwan ne sai ya kawo alqur'ani ya sa a kawai takalmar shi. Ai babu shakka duk wanda ya ɗauko qur'ani ya ciccire qur'ani ya sa a kawai a ƙarƙashin takalmar shi, ya taka ya tsaye ban daki, ko ya kama sunan Allah ya zaga, ko ya yi wani abu wanda yake na ridda, ko ya ɗauko alqur'ani a rubuta shi da jinin al'ada. Shi sanya galibi suna daga cikin abubuwan da suke rikewa ta'athirul masur, sai a riki wani abu naka, fotanka, rigarka, rigar ciki da borɗon ce, ko abin da ke da alaka da wannan, ko a ce a kawo zanata, ko a kawo takalmanta, ko a kawo sawun shi, ana kawa sai a zuwa barbada ko a sa maka, ka zama gyaran malam ko shikenan an gida. In kasuwa ce ta an fasa ci, wannan sihiri kenan ya uwa masu albarka, akwai shi. Ahlus sunnan da suke korewa su dawo akwai shi. Saboda alquran yake ce mana wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Yayin wa masu albarka, sihiri hakika ne ba khayali ba ne. Na'am. Malam ya ce suna yin wannan ayyukan ne ya taqarrabu biha ila shaytan, dan su samu kusantuwa zuwa ga Allah. Musulmin kirki a ina yake samun kusantu, ina yake so ya kusantu? Zuwa ga Allah. Dukkan Ahlus sunna wanda aqidar shi tauhidi ce, so yake kusantu zuwa ga Allah, dan ya san aljannar ta wace ce. A nan rayuwar duniya jin daɗin da walwalar da samun komun na Allah ne.
Na'am.
Saboda haka arzikin ku da wadatar ku da komun mu Allah ya raba daban da nawa da naka da na kowa, kuma kowa zai rayu. Abinda ka ci kana tidawa ba abin da zaka ƙara, mutuwa zaka yi. Allah ruwa mana asiri. Malam ya ce fa yu'thiru fa yu'athiru hadha al-amal, bayan sun yi wannan abubuwan daban-daban an kawo an haɗa, sai ka ga kawai abin yayi tasiri, aikin yayi tasiri akan wa fil masur, ga wanda aka ma sihirin, wanda aka yi sunanta ko aka yi sunan shi ko aka yi famun wani. Amma fa ka sani illa bi idnillah, da izinin Allah. Da abin da zai aikata shirme ne. Shi sanya ku riƙe azkarus sabahi wal masa. In ya bugo ya bugo kawai shiru ne, sai aka gobe kawo ruwan da sabbin makamai.
Na'am.
Inda yan bokaye da yan tsubu da yan cin kare wallahi suna tasiri, malumman nan namu da su mutu.
Sosai.
Sunnar da ba za ta yi tasiri ba, saboda a wancan lokacin na kirkin ne ma zindiƙan ne, yanzu sun musulunta. Allah ruwa mana asiri. Malam ya ce wa qala Ibnu Qudama, Ibnu Qudama yake cewa azaimun wa ruqa wa uqdi yu'athiru fil qulubi wal abdani fayamrudu wa yaqtulu wa yufarriqu bayna al mar'i wa zawji. Shi Ibnu Qudama haka ya fasarce shi, ya ce kawai wasu guru ne da laya da kulli wanda yu'athiru fil qulub, wanda suke tasiri ga zuciyoyi da kuma wal abdan da majiki, fayamrudu sai sanya ma wannan abun mi cuta. Kana kawai kaga wani an yi ayi suka ne, ayi radio, ayi komi, doktor ya ce ban ga komi ba. A dawo zuwa ga malaman sunna.
Na'am.
A je a sha Zamzam, a samu habbatu sauda a sha. Malam kana na nuna muku malam, ku je ku ƙara sai sauran lamurkan ku. Wa yaqtulu, kai wani lokaci in an maka masirin, wanda aka masirin mutuwa ma yake, sai a kashe shi da sihiri. Wa yufarriqu bainal mar'i wa zawji, sai ma wani lokaci aka yi sihiri sai a raba tsakanin mata da miji, yana santa kamar ya mutu, tana san shi kamar ta mutu, kawai ta kai a rabu. Yanzu ya zo rana ɗaya ce ke tattarna ke na ki kina su ke ki. Kuna ganewa? Saboda haka wannan wani lokaci sihiri ne, domin dama akwai a cikin sihirin akwai abin da ake ce mishi as-sarfu wal aqfu. Sarfu shine ina so a raba ni dan dole, tana so kawai ta je ta kai ba ta kai kawai rana ɗaya ta ce ta tsane ka. Sarfu kenan. Atuf kuma ba ka so, ba ta so, ba ka so, kawai a sha kulle kulle a hada ku.
In ba kuma wajen malaman shari'a, ina tsammani arma anya ya ko dumani inda babu yarda, dole an samu aure ba bai na tarfai, tana so yana so, shi yasa shi yana daga cikin rukunin aure. Allah ruwa mana asiri. Tarihu sihir, yaushe sihiri ya wara, a yaushe aka gano akwai sihiri? Mala ya ce lam taqul ummatun min al umam, babu, ba a taɓa yin wata al'umma ba, babu wata al'umma da ta rayu a nan duniya illa wa ba'atha Allah, illa ba'atha Allah ilaiha rasula, face Allah ya turo mata annabi, ya turo mata manzon da zai mata wa'azi ya gargaɗe ta, domin wa'annan abubuwan shirka ne ya uwa masu albarka. Allah yake cewa ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Hakika mun aiko zuwa kowace al'umma manzo, kuma an ibudu Allah, abauta ma Allah, wajtanibu tagut, an nisanci at-tagut. Kuma a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma, ko wata al'umma wato akwai an turo mata annabi, a cikin ta akwai manzo mai nuna musu ga abin da za ku yi, ga abin da Allah baya so ku nisanta. Ba shi ba ne aikin Annabi Muhammad, shine aikin Annabi Muhammad, kuma ya isa. Allah ruwa mana asiri. Saboda haka haka yake wa dukkan annabin da aka turo ko wata al'umma, ya du'uhum ila ibadatillah, yana kira su ne zuwa su bauta ma Allah shi kadai. Wato kuma wa yanhahum an shirk, yana kuma tsare su, yana kuma hana su dan kadda su aikata shirka, kadda su haɗa Allah da wani. Domin zuwa gurin boka, yan uwa masu albarka, gama Allah da wani.
Na'am.
Eh, gama Allah ne da boka. Abinda Allah yake yi ne, abinda Allah ya ne, abinda sai Allah kadai zai maka. Maimakon ka kai kuka, kai irja'i, ka kai kukan ka zuwa ga Allah, yanzu kuma shi kake zuwa kana zana ma, a ya ce wayo kaza ne, baka barci ko ya ce i to ai kaza ne. Wani lokaci in ka kai mata zai ai akwai bako a gidan ku, to wannan shine shi ko bai san bakon kanan kawunka ne ko kanan baban ka ne. Kanan baba an ce yayi sirri, in dai kanan baban ne tabbas ko kanwan uwar ce tabbas, to babu shakka tana son dan iyar ɗan uwarta ko kuma dan dan uwan shi, domin alkhala bi manzilatul ummi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana. Allah ruwa mana asiri. Mala ya ce wa kullu ummatin, dukkan kowace al'umma, yub'athu ilaiha rasula, an turo mata manzo. Wannan al'umma me take kasa, me take yi? Yaskharu qaumuhu min, suna ma wannan annabin manzan wannan suna mishi izgili, wa yarmunahu bisir, kuma suna jifan shi da cewa sahiri ne. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Galibi dukkan annaba suka ya ce ko a ce mishi mahaukaci ko a ce mishi mai sahiri, dan daba daba ne. Bal kuma ai kaga ai aya ce, wahayi ne aka musu, yuha ilaihim kulluhum, dukkanin su wahayi ne ake musu, turo musu risala ce ake, suna su aikin su tabligi ne, isarwa ne. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar rahimahullah yake cewa wa kana sihiru mawjudan, sihiri tabbas akwai shi, yana nan fi zamanin Nuh, a zamanin Annabi Nuh. Iz akhab iz khab iz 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 akhbara Allah an qaumi, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari dangantar kau wato al'umma Annabi Nuh alaihi salatu wasalam, annahum za'amu, cewa su sun raya annahu sahir, cewa Annabi Nuh cewa sahiri ne, cewa dan duba ne, cewa boka ne, cewa muna ganewa duk irin wa'annan suke zarayawa cewa kaza ne. Shi ya sanya wani lokaci ma suka zo suna mishi izgile sai asbata najjaran ba'da an kunta nabiyya, wai yau ka zama kafinta ne, ka zama minize ne, ciyo da bini yan minize, kana ka kasance kafinta ne yanzu kuma ka kasance kafinta ne bayan ka zo mana da cewa kai annabi ne. Kenan yanzu suna cewa kamar sun karyata risala ne, daman kawai ka je kai aikin ka na minize shine ka iya. Allah ruwa mana asiri. Wa qala, ya ambaci wannan shi Ibn Hajar cikin Fathul Bari mujalladi na 10 safa ta 223, ya ambaci kissa ta Haruta wa Marut, ayat da muka ambato ta wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman har zuwa ƙarshen ta. Yace akan cewa sihiri yana nan, kanat min qablu, kai tun kafin zamanin Annabi Nuhu ma alaihi salatu wasalam. Amma fa wannan na daga abin da Ibn Ishaq da wani shi suka ambata ne. Amma galibin malaman shari'a suna rakazawa ne daga wato zamanin Annabi Nuhu ne aka ware ima annabawa na izgila. Amma shi Ibn Ishaq da wa ghayruhu da makamantan shi cikin Fathul Bari sun ambata akan cewa tun kafin Annabi Nuhu ma tun suna rayawa akan cewa sihiri akwai shi, sihiri akwai shi, kuma babu shakka. Muna fahimta ko? Allah mana dace. Wasihiru yantashiru zuhuruhu, shi sihiri ya bayyana inda aqwamun, Wa inda aqwamin, wato cikin al'ummomi, wa yaqillu inda akhirin, kuma ya kuma karanci cikin wasu al'ummomi. Dan shi sa gani galibi in ba da taimakon sunna ba, da sunna ta zo ta yaɗu cikin al'ummar mu, za ka samu in yaro aka haifi maka sai a ce a cire mishi hakkin wuya, a cire mata gashin kanta, a gama a mata wato kulli ko a mata laya, maganin cadi da zawo ne, kuma ba sai ka yi zawo. Shi ya gashi in yana da ikon da zai hana kan shi hana a cire shi mana bayan uwa masu albarka. Saboda haka wannan duka kawai neman kuɗi ne, neman kuɗi ne, business ne. In an rasa abin da za a yi kawai shine ake yin irin wa'annan abubuwa. Allah ruwa mana asiri. Fa fi zamanin Musa, haka nan a zamanin Annabi Musa, sha as-sihru, wato sihiri ya yadu, kuma wasahara bokaye ma sun yadu. In kun tuna ai akwai takaddama tsakanin Annabi Musa da kuma wato masihirta wanda suka zama to na alkhairi. Bayan su an yi takaddama, an yi takaddama, suka gane gaskiya. Shi ya sanya an ka gane gaskiya ka meka wuya zuwa ga sunna, zuwa ga Allah. In ka meka wato wuyanka zuwa ga Allah, ka meka ma ka kai ka fawwala al'amarin ka gama annabi biyayya, ƙarshen al'amari dai kuma na jahi da yan uwa masu albarka. Allah mana dace. Suka meka wuya kuma suka bi, har ya zama to ma ga baki da shi wato Fir'aun yana musu wato yana wani yana tare kura, yana razana su. Allah ruwa mana asiri. Hal sihiru haqiqatun am khayalun? Wai shin sihiri haqiqa ne ko kuma khayali ne kawai faɗi ne ake yanka masu albarka? As-sihru lahu haqiqa waqi'atun. Sihiri tabbacin haqiqa ne, babu makawa, waqi'atun tabbataccen al'amari ne, wanda ya iya ya iya, wanda bai iya bai iya ba. Amma akwai al-mush'awizu, shi kazibun ne, shi makaryaci ne, bai ma san shi ba, yana yi ne dan surkullen shi ya zo kawai ya ka amsa ya kace ya kulu amwalun nasu bil batil, yana cin wato duke mutane ne da wato da ƙarya kawai da surkullen irin wa'annan suna nan. Za mu zo za mu kankare musu kura insha Allah ta'ala. Faqad farraqa bayna zawjayn, kuma ana iya yin an yi sirri ya zama to a raba ma tsakanin wato zamantakewa na wato na mateki ko na ma'aurata bi iznillah. Mu riƙe bi iznillah, da iznin Allah, domin Allah ke cewa fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kaga wannan aya ta nuna mana, ko wani shashe ma daga cikin aya ya nuna mana cewa sihiri akwai shi, saboda suna koyar da su, suna sanar da su ne ma ya zama to su ka raba tsakanin wato magidanta guda biyu. Allah ruwa mana asiri. Walahu ta'athirun fi ilamil jasadi. Sihiri yana da tasiri gurin lalata gangan jikin dan adam. Gangan jikin dan adam, wallahi da yawa wasu cutarsu da suke yi ba ta Allah da Annabi ce, dora musu ne aka yi ruwa masu albarka. To maimakon a duba sai a je a yi maganin, an maka sihiri kuma sai ka je gurin dan duba, an maka sihiri sai ka je kuma gurin irin su. Araftu sharra la li sharr. Muna gane ko? Ka karanci sharri ne dan ka kare kanka, amma ba wai dan ka je ka yada shi ba. Allah ruwa mana asiri. Wa itlafihi fil marad, kuma suna iya sa, yana iya sama mutum cuta, aw al maut, ko kuma ya kashe ma mutum, ya sa mutum ya rasu. Wa qad yu'athiru ala nafsiyati al mas'ul, yana kuma ya hakika yana tasiri a karan kan shi wanda aka masiri. Kaga dabi'ar ka abin da baka yi kawai kaga kana rayawa. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan Labid bin al-A'sam ya mushi siri yana rayawa, amma wannan abin da aka mishi, ya uwa masu albarka, ka a samu wani ɗan shi'a ko kuma ɗan Kala Kato ya ce ga wani abu, wannan hadisin ko wannan ayat ta sabko ne lokacin da aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam siri. A'a, dukkan abin da ya faru da Annabi lokacin da Labid bin al-A'sam ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam siri, a'a, ba abin da ya abu, ba abin da ya shiga cikin wahayi. A cikin na zamantuka ne manzo Allah ya ga kamar ya je gurin kiyalla shi, kuma alhalin bai je ba. Manzo Allah ya kai jaje, ya kira ubangijin shi, kuma ubangijin shi ya amsa masa. Aka Allah ya aka turo mutane guda biyu ko mala'iku guda biyu suka tattauna, har ma aka je aka gano sihirin daga wato wata rijiya da ke cikin wajen Madina. Allah ruwa mana asiri. Wannan duka yana faruwa ne kullu zalika bi idnillah, dukkan wannan abubuwa da izinin Allah. Qala al-Qarafi rahimahullah, Imam al-Qarafi rahimahullah cikin littafin shi al-Furuq yake cewa asiru lahu haqiqa, sirri gaskiya ne. Wa qad yamutu al-mashhur, haqiqa ana iya yin shi ma ya zama to da aka ma sihirin ma ya mutu, ko wa illam yubashirhu, ko da bokan bai ganka baka gan shi ba, bai ganka ba, bai ganni ba, kawai zuwa zai sai a kai mushi hoto ko a ce kaza ko a wani sunanka, to shi kina an ida. Zai yi tasiri, zai maka, zai kulle kullen kawai kaga shi kina ida. Allah ruwa mana asiri. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa was-sahihu lahu anna lahu Cewa ai hakika ne al'amarin, ai babu jayayya akan lamarin. Bi ma'ana anna lahu asihir, ce ai asihir, asiru haqiqatan kenan a nan ne makaddara asiru haqiqatan, sihiri haqiqa ne kama qaddamnahu, kamar yadda ya gabata. Wannan kuma shi Imam Nawawi ya faɗa cikin Rawdatul Talibin, tashi littafin shi ne shi ma. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa wa qad dalla qawluhu, wannan an yi nuni zuwa ga faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa min sharrin naffathati fil uqad, daga sharrin wato masu tofi a cikin kulle-kulle. Shi sanya za ka samu galibi ya dare yayi, galibi yana daga cikin alamun boka al'amalu laila, aikin dare. Da ka sama ya yadda da insha Allah za a saku. A shi sanya ka zaman Allah lalle a sunna ya dace in ci abubuwan shayi akwai abin da muka sa gaba a sa mu cikin addu'a shikenan, ya dace a sunna, ba matsala. Amma ni ina ganin cewa kai na Allah ne, duk yadda ka zama kai na Allah ne, kai kukan ka zuwa ga Allah. Lokacin da mutum ya kaskantar da kanshi zuwa ga Allah, Allah ya baya dubin cewa kai dan wani ko shi kan wani ko fa muku kaza ko abin ma da kai ya manta an wuce gurin, ka ne fiya fiya za a shaye abin an wuce gurin.
Na'am.
Amma kana ta wato aikata ta wato a zunubai, kana ta aikata abubuwa da kurakurai, ko baka tunanin cewa ka je ka nemi tuba zuwa ga Allah, wannan shine ƙarshen hasara. Fasahiru wazahibu ilayhi lisihr, shi boka da wanda yake zuwa gurin shi, ko da wanda take zuwa gurin shi, ko da mata suke zuwa gurin su, hukumu huma sawa, hukuncin su duk ɗaya ne. Wa man amila sihr faqad ashraka, duk wanda ya aikata sihiri, boka ya aikata sihiri, ya ma wani sihiri, faqad ashraka, hakika ya yi shirka ga Allah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man sahara, duk wanda ya sihiri, faqad ashraka, hakika ya shirka. Rawahu an-Nisa'i, Imam an-Nisa'i ya rawaito na hadisi na wato 479. Nan ya mi za mu iya fahimta a ƙarƙashin nan shine jawa'a wato jaza'u sahir, sakamako na boka ɗan tsubbu ɗan duba, wato mai kulle-kulle, mai yin makirci, domin makiri ne. Mana ya ce litafaqumi khatru sihri, nan tafaqum bi ma'ana ishtadda khatru sihr, wato a hatru sahara, wato hadarin bokaye ya tsananta alal afrad, zuwa ga ɗaiɗaikun mutane. Shi sanya za a samu a kasuwar dole ko a jerin shaguna da suka kalli kwalta, sai ya zama to ɗaɗai aka kai sihirin shi, da aka kai sunan shi gurin boka, aka mashi sihiri, a ce kasuwar shi ta sumbance ta lalace, sai wani shaidani sai ya zo ya kasa wuta. Kuna tsammanin wutar za ta tsaya a ƙarƙashin shagon shi ne kadai? In ta ci shagon shi, za ta ci shagon makwabcin shi, shi ma za ta ci shagon makwabcin shi. Maimakon a sa mutum ɗaya kuka, an sa jama'a kuka ga baki ɗaya. Maimakon ɗaya a sa shi bakin ciki, an sa jama'a da yawa wato bakin ciki. Shi sanya galibi wallahi makirai ne, mutane ne wanda zaman su cikin al'umma yana kawo sharri. Wal mujtama'at kuma ya zama wato hatsarin su ya tsananta zuwa ga al'ummomi. Ja'a hukumuhum, wato hukuncin bokaye da ɗan tsubu da kuma wato ƴan cin kare duk ya zo shi bai kaɗi a alaƙi mu cewa a sassare wuyansu.
Na'am.
Liyaslama ba dan komi ba, liyaslama mujtama'a min shururihim, saboda al'umma ta zama to ta samu salama daga sharrukansu. Kuma malaman shari'a, mu wanda muka yi shari'a ko muke karanta shari'a, duk lokacin da mafsada guda biyu ta zo, ana ɗaukan mafi ƙasa da ita. In mafsada biyu suka zo suka bujuro, to ana ɗaukan akar makalla, ana ɗaukan karama daga ciki ba babban ba. Duk lokacin da masalaha biyu ta zo ta, ana ɗaukan wato adina mafi ɗaukaka daga ciki, ita ake ɗauka ba karama ba. Allah ruwa mana asiri. Mana ya ce fa an Bajala binti Abda rahimahullah, wato daga Bajala diyar Abda take cewa rahimahullah, Allah ya mata rahama, annahu kana, cewa ta ce kataba Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab ya rubuta ila ummali, zuwa ga gubernor na wato na mulkin sa na khalif, lokacin da yake khalifanci a wancan lokaci. Menene ya rubuta musu? Anaqtulu kullu sahirin, cewa a kashe dukkan boka wasahira da kuma bokanya. Wannan rawahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, hadisi mai lamba 17498. Wa sahha an Hafsa, ya inganta zuwa ga Hafsa matar Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Kaga ga babanta ya rubuta, ita ma ta kawo. Shi sanya galibin wato khulafa'ur rashidin kinan ko sahabban Annabi Dattijawa ne, ɗiyansu ma ɗiyan albarka ne. Ta ce ita abu ta ya inganta zuwa gare ta annaha, cewa ita amarat bi qatl jariyatin, ta yi umarni da wato a kashe wata, wato bai jariyatan laha, wata bai wata dan yasa ba dan zalunci ba, saharataha, domin ita ta yi sirri, wato baiwa ce ta yi sirri, uwar gidan mai mulkin ta wanda ce ƙarƙashin ta ce ita ma sare ta menene matsalai. Shi sanya galibi a sunna babu zaman cewa kai dan gida ne, in kai kuskure za a zo a kiraye ka, a lallaba ka, a ce kaza kai ka gyara, shikenan. In kuma ka kiya, to sai a maka na irin babban shehi Dr. Idris rahimahullahu ta'ala, sai a tunkare ka gaba gidi, sai an gaba yanka. Allah ruwa mana asiri. Kuma haka ake ma mujurmai, haka ake ma mujurmai duk inda ta kama. Fa qatalat, sai kuma aka kashe ta, aka ta umarta kuma aka zartar. Wannan kuma Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta nasa, hadisi mai lamba 3242. Allah ruwa mana asiri. Hukumu itiyanu ilayhim, hukuncin zuwa gurin boka, mai siri, dan duba, mai duban tarmamu, mai duba yatsu, zanen yatsu, ce kaza zai faru da kai, ko ta armuwa ne. Yanzu lalacin ma ya kai in arme ma za ta yi a ji abu a zuwa ta ce wane ya fi wane albarka. A ai kin zamna, in kin zamna kin gane halas. Manzala ba haka ya ce ba a ji a duba tayan hannu a gane mai albarka, ya ba mu zaɓi, ya nuna, ya dora mana sikelin kowa mun gan shi tarara. Taraktukum ala al-bayda layluha kanahari, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, na bar ku akan wani haske yinin sa kamar daren sa yake. Allah ruwa mana asiri. Shi yasa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je gurin dan duba ko boka, to fa saddaqahu bima yaqul, ya gaskanta shi da abin da ke faɗa, yana wanda ya sa ya ce tabbas haka ne, to faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hakika ya kafirce ma abin da aka sabka zuwa ga Annabi Muhammad. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kuma man ata arrafan, duk wanda ya je gurin dan duba, fas'alahu an shay'in, ku ji da kyau, fas'alahu an shay'in, ya tambaye shi game ga wani abu, kaza zan yi kaza kaza a duba mu, kaza ya faru da ni a duba mu. Dan duk irin wayannan ne kishiya za ta zo a hana ta, wani ya shiga mun gaba, ya kamata in shiga gaban shi, kaza nake nema ya kamata a shige mun gaba, sai ka tambaye shi dan ya dora ka ko ya baka amsa, sai yana gaya maka ko tambayar da ka mishi wannan a hadisi Annabi ce, manzala ce lam tuqbal lahu salatan 40 layla, ba za a karɓi sallar ka ta kwana 40 ba. Ka wai ya ga ba ka gaskata ba, kawai ka tambaya ya gaya maka ko ka yarda ko baka yarda ba, sallar kwana 40 babu, kuma in baka yi ba ka rena Allah, kuma in kai ba a so, in ka mutu a wannan kwana 40 kana cikin hatsari. Mu koma mu karanta, mu je mu yi karatun addini. Sunnar nan da wannan aqida ta tauhidi, wallahi yan masu albarka, dace ne, dace ne na ilhama ce, dan hidaya guda biyu ce, akwai alhidaya al-irshadiyya wa dalal, akwai kuma tawfiqiyya ce, ita dace ne. Sai a samu babanka gimshi mai dan bida ne, sai ka sa a samu daga cikin daidan iyansa an haifo sunni, domin da ma yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Haka ne, Allah huwa mana aljanna. Qala Shehu Abdurrahman bin Husayn rahimahullah, shi yake cewa hala wannan nasin da muka ambato akan cewa hukuncin boka da wanda ya je gurin su, dukkanin su gurin hukuncin su ɗaya ne, dukkanin su sun yi shirka ga Allah. To hada nassun, wannan nassi ne karra fi anna sahira, da cewa lalle shi wanda mai siri mushrikun, mushriki ne. Ahlus sunna baya ce ma wani wani kai zindiki ne ko kai mushriki ne wa, sai abin da nasi ya tabbatar, domin akwai dawabi, akwai ka'idodi sai an cika. Amma in nasi ya zo daga Allah ko ya zo daga annabi, to zartar maka da ita za a yi ko da za ka mutu.
Na'am.
قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب، شيخ محمد بن عبد الوهاب المجدد yake cewa as-sabi'u bi ma'ana an-naqidu as-sabi' min nawaqid al-islam, abu na bakwai wanda wato abu na bakwai wanda yake warware musuluncin mutum shine as-sihr. Kuma wannan sihirkin shine wa minhu as-sarfu, shine ce muku as-sarfu shine kana san abu a raba ka da shi. Wal aqfu, ba ka so sai a janyo ka a manna maka ita, dole sai ka arme ta. Kawai ta zo ka je ka kashe, kana tsammanin mutanen kirki ne, ka je ka gani ka kawai abin ya kamata in janye.
Saboda haka ka kai kanka, ba a barka ba ka gudu, sai a kai ka, sai a janyo ka. In aka janyo ka sai a jona, in dai so ƙarshe sai a kai ka koma zuwa ga kai ma jaje zuwa ga Allah. Ka kai jaje zuwa ga Allah, ba a kai jaje zuwa kowa, sai ka kai jaje ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah. Allah, ga halin da nake ciki, ga ni na zama mijin hajiya kafin ta ce. Eh, Allah ruwa mana asiri.
Na'am. Amin.
Malam ya ce fa man fa'alahu, shi Muhammad bin Abdullah ya ce fa man fa'alahu, duk wanda ya ka tasiri aw radiya bihi, ko ya yarda da cewa shi ya yarda, ba ya yarda cewa ba akwai sirri, a ya yarda ya je yayi, kafara, ya kafirce shi ba. Domin wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula, ba mu kasance ba muna wato sanar da su ko muna koya ma ɗaya daga cikin su, hatta yaqula, face sai mun ce musu innama nahnu fitnatun, cewa mu wa fitina ne, jarabawa ce Allah ya turo muku, fala takfur, kada ku kafirce. Kuma haka suka koyo, kuma haka suke yi, kuma mutane sun sani. Wannan ba sabon karatu ba ne muke jama'a, ba sabon karatu ba ne, jaddadawa ce, fa zakkir ce. Eh, Allah ruwa mana asiri. Wannan kuma sihirin mu gane, wa huwa muharramun fi jami'i adyanir rusul, haramun ne a dukkan addinan manzanni da annaba da Allah ya turo. Haramun ne, babu wani annabi da ya zo ya ce sihiri halal ne, dukkanin su haramun ne a gurin su. Kuma mu ma Ahlus sunna a wajen mu haramun ne, sai gurin wanda baya jin tsoron Allah ko mai so ya cutar da al'umma. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Kai makirci, makirci zai dawo kanka. Kai kullace kullace, kullun ka zai dawo maka. Shi sanya Bahaushe yake cewa in zaka gina wato ramun mugunta, ka gina shi gajere, in ba haka ba kai zaka jirmiya. Shi sanya an samu boka a Niamey ya zama to ya yi wata rana ma gaba ki da aka waye gari bai huto ba, hewa shi ga gane boka ya kumbura, ya kumbura, ya mutu. Inda ya san gaibu ko abin da ke da alaka da wannan, ya kuma masu albarka, da ya gano cewa yau zai mutu, ya tube koma zuwa ga Allah. Amma bai gane ba, saboda haka shi ma bai da mallakar komi, shedanin ma ba su da mallakar komi, dukkan gabaki ɗaya ƙarya ce. Kafin ya kasa ya ga ma abu gaskiya ɗaya, manzala ce sai ya maka gaskiya 100. Eh, sai ya maka ƙarya 100.
Na'am.
Eh, babu shakka. Jazakumullahu khairan. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa ijtanibu sab'u al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai wanda suke hallakar da ɗan adam, su hallakar da duniya, su hallakar da duniyar shi, su lalata lahira. Wa ma lahu min fil akhirati min khalaq. Ya zama haka ne ko? Ya zama to a lahira ba khalaq bi ma'ana nasib, ba ka da wani sakamako, ba ka da wani ajar da zaka samu face wuta. Allah ruwa mana asiri. Qalu ya rasul, sai suka ce qalu ya rasulullah, sai suka ce ya rasulullah, ya ma'aiki Allah, wa ma hunna? Kaji sahabbai masu wayo, wa inne ne wa'annan? Sai manzo Allah ya ce musu, qala, ya ce ashirku billah, yin shirka ga Allah, hada Allah da wani, wa sihru, da sihiri, wa qatlun nafsi, da kashe rai. Dukkan wannan sihiri yana sababa yan uwa masu albarka. In za a yi sai an hada Allah da wani. Ha? Sai an hada Allah da wani. Sai ta kawo jinin al'adarta da maniyin mijinta da gashinta da wani lokaci sai ya kai da cin mutuncinta, sai ya jira da ita wallahi. Kuma mijinta yana nan shi ke ciyar da ke, da ɗan gidanku kaf suke tattaruwa su ba maki asiri, yanzu an dora ma aka ramaka Allah kai ɗaya, in ma mutuwa za ka yi ka mutu sai ka yi. Sai mai wayo, sai mai wayo in ta zamanto ta san Allah, ta san annabi, yau an yi shi, in ta wani ya kace, ya kace a shi kenan ba laifi. Kuma gobe za ka kwanawa ba ka da gobe ko sai ta yi kwano. Gobar sai yau da dare ba ka da gobe ka shigo ta sani, kuma da sanin ta tashi ta ko hannu. Allah ruwa asiri. Kuma wannan shi za ma sirri. In aka wajen sihirin ayi shirka, wajen sihirin ayi shirka, kuma takan yi in an yi sihirin a mutu ya uwa masu albarka. Allah ruwa asiri. Wa aqlu riba, da kuma cin riba. Wa aklu malil yatim, da kuma wato cin dukiyar maraya. Wa tawalla yawm sahab, da kuma gudu daga wato filin yaki. Ana gumurzu, ana wato fafutuka ta sunna, ko kuna jin tsoro, ku tashi ku yaki sunna. Ku karantar da sunna duk inda nasi ya zo karara, wadi mai mutuwa ya mutu, wanda zai tashi ya bar guri ya tashi ya bar guri, amma sunna sai ta rayu.
Na'am. Na'am.
Ko kana so ko baka so sai ta rayu. In ka yaƙe ta ma za ka mutu ka barta. Dan wallahi addinin Allah a yanzu ma ya kai wani matsayi wanda in ka ce ka yaƙe shi, kanka za ka yaƙa, za ka mutu da bakin ciki. Shi sanya da yawa daga cikin malumma sun mutu da bakin cikin wato malumma mu na sunna a Damagaram.
Sosai.
Allah ruwa mana asiri. Wa qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da kuma jifan mata mummune katangagu. Shi sanya ku cika ke manyan ku.
Na'am.
Ku tsangale wandan ku. A muna ganewa.
Na'am.
Ku tsangale wandan ku, ku riƙe hannunku, hannun dama a saman hagu a saman ƙirji a cikin sallah.
Na'am.
Eh, Haka ka'ida take, mata su riƙe, su sanya hijabi, su sanya jilbabin su tun daga kokan kansu har ya zuwa hijabin ya share kasa, ba duk zuwa diddige ba, ya share kasa. Eh, duk wani iskili yana hudar mutum, yana hudar mutum daga musulunci. Mu lura da wannan.
Tabbas.
Za ka ajiye gemun ka, kai kana tsammanin dan da yawa akwai wanda Ahlus sunna ne, ko in ce ana zuwa muna ana sallah masallacin Ahlus sunna, amma wannan zai ga wani ɗan uwa daga cikin Ahlus sunna yayi, kuma takan yi bai da ilimi ko yana da nassin karar da ya tabbatar cewa annabi ya ce a dage wando, sai ka yana suka. Wallahi hatsari ne a imani, hatsari ne a imani ya uwa masu albarka.
Sosai.
Shi kam shi ga wato jifan mata katangaggu mu ne wanda suka kame kansu ga Ustaz ya. To wannan hatsari ne, yana daga cikin wato abubuwa guda bakwai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ringo cewa suna hallakar da addinin dan adam, ya su hallakar da shi a duniya, su hallakar da shi a lahira. Wannan hadisi ne kuma muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi na 6857. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala da tabbata. Alamatu sahir ga karatu shine na so shi kenan a gurguje.
Na'am. Allahu Akbar.
A alamomin da za ku gane wane ne boka, wane ne dan tsubu, wane ne mai bugan ƙasa, wane ne mai duba tarmamu. Eh, Allah ruwa mana asiri. Yas'alu man atahu an ismihi, daga kinje ko kaje. Shi sanya akwai wani ɗaya daga ciki a wajen kanya makasa can garin gabas da wajen murya da aka je sai an meka 20, daga an meka 20 sai ya ce kai ne dan gidan wani, shi kan wani, ai kanwa kama tana cikin matsala, kai ma kaza ne. To sai an bai yi haka ba, yas'alu man atahu an ismihi, ya tambaye ka mi sunanka, wasmi ummihi, mi sunan mahaifiyarka, wa umurihi, ya tambaye kuma wato nawa ne shekarunka. Shi sanya kwana aka sai da ma wani dan uwa kawai idan shi ne wa aka je doctor ya duba ya ce jini ne baya san kowa daga saman goshin shi zo idan shi. Aka je aka kai shi, aka je aka ce sai an samo idan beraye guda biyu, yan uwa masu albarka, idan bera biyu da aka kowanne a jikin 50 50 aka samu. Na ce inda ka ta saka ka samu zabbi don kwalaye guda biyu, jinin da kanshi zai hayu.
Sosai. Na'am.
A jika 50 50 aka saye kowanne jika 100, mamma shi bata ci ba, shi bai ci ba, sun je suna kai ba zuwa ga wani. Allah ruwa mana asiri. Abin yana da hatsari. Za ku kuma an sani wallahi akwai su.
Sosai.
Eh, akwai su. Mu da muke gabas, muke zango, muke zango, mu mun san akwai su.
I. Na'am.
Eh, kuma suna jin mu, wallahi sun sani akwai su. Eh, Allah ruwa asiri. Wa hiya abrazu, ai yana daga cikin mafi alama babba wanda take azhara, yana daga cikin abraz bi ma'ana azhara, yana daga cikin abu mafi girma abin da ke bayyana wato wannan alama ce babba da cewa wane mai sihiri ne, li'annahu yata'amalu ma'a shayatin, domin yana aiki da shaydanu. Kawai aljani ya ji ko ya gama shi aljani shikenan kawai kan rai ga mishi shikenan an ida. Allah ba bana asiri. An yatlaba asran mimman yuridu sihrahu, ko a nemi wani abu asari, wani naka na musamman, wani abu wanda yake tabbaci naka ne, sai a neme shi a ce ka kawo, ki kawo rigarta, kishiya ce, kawo mana san takalminta, ku kawo mana warce shi. Shi sa daga kunne mai warce, mai yanka warce, yanke maka warce ba na abuna.
Na'am.
In aka samu wani ya ga ya ango kuma kariya mushi ido, sai ya amsa ka'ida, ka zama gyaran malam, ka zama cizon kurege. To sai a nemi wani asari naka, ko hularka, ko riga, ko doboror, ko wandan ciki, ko abin da ke da alaka da wannan. Wannan abu ne wanda babu shayayya akan shi, babu jidali. Haka aka ma annabi. Eh, haka ma aka ma annabi. Ma ne ce min ban yuridu sirru, sai aka kawo kal malabisu dakhiliya, kaman kaya na ciki, aw shay'un min ash-sha'ri, ko wani abu daga cikin gashi, aw al-azfari, ko kuma farce, sai aka kawo. Allah ruwa asiri. Alama biyu kenan. Ta uku, ay yatlaba suratan, sai ya ce ku kamo hoton shi, ku kata inganta in tuttuba ta ya mata kuɗi, in ya ga wato kyakkyawa ce, mai kyakkyawan ce ta zo, in ya zo za a ci mutuncin ta kuma haka ne.
I. I. Sosai.
Allah ruwa mana asiri. To imani ya ce sai ya ce a kawo hoton shi, ko a kawo a nuno a zo da shi. Wannan kuma in hoto aka kawo, yan uwa masu albarka, yana daga cikin hikimar shari'a. Wasu daga cikin maluma, duk da ma akwai saɓani babba, wasu sun tsaya kan cewa hoto haramun ne, sun tafa kan cewa wato hoto halal ne, irin musamman irin wannan wanda ake yin shi da wato na zamani, eh, na kartu ko abin da ke da dan mazala a wani hadisi mazala ta innama suratu ar-ra'su, eh, ar-ra'su, in kawo in dai akwai kai to foto ne.
Mm. Mm.
To amma muka duba hadisan, wasu hadisan da suke nuna da manzala ke cewa la'ana Allahu al-musawwir, Allah ya tsina ma mai ɗaukan hoto. A ka zo an zana, an yi abu, an yi waye, ta karkace, ta yi waye. Wata daga shi sanya galibi za a samu amarya an kai ta, za a kai ta gidanta sai ta haukace.
Domin wani ya ɗauki hotonta ya kai, ko ta yi makeup ko abin da ke da alaƙa da wani, ko ta zo ta rungume ta, an haifi maka jariri, an maka taron suna, taron kwana 3, taron kwana 7, kwana 40, an samu wata ita kuma baka sani ba, bata ma san famun naku, da ta zo sai ta shawo kan jariri, shi jariri ya taso ya girma ya zama gyaran mana, ya ka same shi yana zubda dandali yana maganganu. Wani lokaci tun daga aihuwa ne wata ake shawo, wani ake shawa mishi musiba. Allah ruwa mana asiri. Istakhrama al-bukhur, suna aiki da turare, musamman turaren hayaki. Shi za ka samu idan ka shiga kaga suna hururu, yana juyawa, yana fure, yana tuma, yana kuna ganewa ne ko a ya kaga yana aiki da irin wannan abubuwa. Wal lubban, ko kuma turaren wuta. Eh, turaren hayaki akwai kuma turaren wanda ya zama to shi ma na wuta ne, haka ne ko ake yin shi. Wa wada'uhu fil mijmara, sai ya sanya cikin kasko, daga kazo ya ce ku shigo da baya, ya zo yana bunka. Wannan da kaga wannan boka ne, ko da yana ikirarin cewa ma shi Ahlus sunna ne, boka ne. Eh, muna ganewa. Allah mu asiri ne annaha ma da ya ce domin tashrabu ilaymu shayatin, yana wannan turaren da wannan abun da yake hadawa yana janyo shedanu li ya'malu amaluhum, dan su mishi aikin shi. Na huɗu, na biyar, al'amalu laila, aikin dare. Dan kaje ya ce a yau za kwane an yau yana ta sa maka aiki malam su sai da dare. Al'amalu laila, a kuna ganewa, alama ce ta ɗaya daga cewa wani boka ne. In addu'a ce mala abun addu'a ana ya hayu ya janyo ismul la ilaha illa ko ba haka ba ne? Akwai ranar da Allah yake barci, akwai lokacin da Allah yake zaman to ya sha muke da gare mu. Allah hayyun ne, rayayyen da baya mutuwa ne, baya kuma gushewa, kuma yana nan, baya gengedi, baya komi. In za ka roƙe shi ko dare ko rana ko a zamana ko a kwance, kuna ganiya, ko a shingide ko a burkice ko a tuma, ka roƙe shi zai amsa.
Na'am.
Sai dai in zan samu ne mu koma sunna, akwai na dubban karɓar addu'a.
Na'am.
Allah ruwa mana asiri. Wa hadha ghalib waqtu amrihim, wannan shine mafi ghalibin lokacin aikin wato bokaye. In kuma ba su samu dare ba, sai su shiga cikin taki mai duhu. Shi yasa akwai wani ɗaya dan uwa daga cikin yan uwa, haka yake. Haka yake, ba yana mutu suna ba. Saboda haka in aka kira shi ko daga Nyame ko wani mai kuɗi, zai shiga ya bi daki kawai yake ana bugun abubuwa. Sai aljannu su zo, sai a je a aikin kawai, sai kaji an ce to aje ni ta amsu. In ya zo sai ya raba ma ƴan fada shi da abubuwa, ya rarraba musu abinci. In ma an samu gwabu gwabu, ce wani ɗauki moto na ta da kai shi an baka. Allah ruwa mana asiri.
Amin.
Allah ruwa mana asiri. Malai kama qala Ibn Qayyim fi bada'i wal fawaid, a cikin shi haka ya ambata wannan cewa suna aiki al'amalu layla, istikhdamu kalimatu ghayr al-mafhuma, suna aiki da wasu kalmomi wanda ba a iya gane su. Min tantamat, na daga tantamat. Tantamat shi da kaji he ya zo yana wasu abubuwa dan ya firgita tsohuwar mutane, ya firgita tsohuwar mutane. Kaji da gazo ce hayya haba shi kenan, he kaji kawai ya riƙa tafiyar mutane kawai. Kuna ganewa? Haka yake yi kawai, ya kaji ko ya bugi wani abu, in ya bugi shi kenan kawai shi kawai gaskiya ne kai ga in ta je tana ba kawarta ko yana ba wani labari, haka zai siffanta ya ce kawai bai wasa. Kuna ganewa? Haka yake yi. Allah ruwa mana asiri. Ai ya kulaba haiwanan bi siffa muayyana, ko ya ce a kamun wata dabba da siffa wata sananna. A malaman suna su sani daga an zo in aka zo aka kawo rago mai kyau, mai lafiya, lafiyayye, ba ruwan mu da cewa baki ne ko ja ko karwata ko abin da ke da alaka da wannan, mara naƙas kawai shi kenan. Haka ne kuma haka ba ne? Haka ne. To in ya zo ya ce maka a nemo jarra mai kwalli a ido shar ko mai kawa mai kofato kaza, kuna ganewa, wannan shi ma boka ne.
Na'am.
Allah ruwa mana asiri. Istikhlamu kutubu sara, yana kuma aiki da littafin bokanci a aje su ana. Akwai littafin bokanci wanda ɗaya daga cikin ɗan uwa Muhammad Nasiruddin Albani na Zariya, Shamsul Ma'arif Kubra, nan da shekara 10 wala a bakin shi rashin wannan littafin. Shi sanya wani lokaci in ka shiga cikin maktaba shamila, to kai ka dan postin, kana shiga ciki kana dan duba abubuwa, ya ka samu maluma, musamman kai ɗalibi mai neman guzuri, domin a ɗalibin ahlu suna riƙe hujja, ka riƙe dalili, in aka tuntuɓe ka aka tutse ka sai ka bayyana.
Na'am.
Abin da ya faru dan uwa Malam Abubakar Turam shaida ne a gurinmu, kuma mun ƙara ƙarfi.
Sosai.
Yanzu muka tashi neman ilimi don wannan matsalar wata rana ya ta tun karo irin mu.
Sosai.
Insha Allah ta'ala, sai dai Allah ne kawai ya sanya in ta zo muna da dalili ko mu yi karatu. Ba a kwanci in aka ce sunna zai, domin ka ce sunna za ka yi ko me ka ce ya kaka dalili, domin ka ce sunna. In kuma babu dalili to sai ka aishi abu ka zama lafiya. Allah ruwa mana asiri. A cikin littafan wannan na bokanci wallati fiya akwai rumus, akwai wasu dan sai ka an buɗe katuwar ra, sai ka rubuta sunanta Sai a rubuta su. Shi yasa akwai wani ɗan uwa a garin malam, a garin malam aka yi wannan abun. Yana da arme, ya ƙara arme, da ya ƙara arme, amaryar ta zo aka yi ga zaman ka. Kuna ganewa? Ba sani akwai kalmomin da ni ƴan can zango mu muke aiki da su.
Na'am.
Eh, aka yi zaman in ga zaman ka, da aka yi zaman in ga zaman ka, shikenan ta ce bai ruwa ita kawai a rabu, da ya ce shi kuma yanzu aka ware zama. Shikenan aka zo aka samu khuduhu faghullu thumma al-jahim sallu. Kai, na ga muku boka, dan tsubu, dan duban tarmamu, yan cin kare, babu makire, babu mutane wanda suka zama to ba su da fa'ida ko ta miskala zarra a rayuwa kamar su. Makiran mutane ne kuma mushrikai ne, kuma in suka mutu a wannan halin, yayan uwa masu albarka, za su shiga wuta ne.
Na'am.
Eh, aka rubuta khudhu amina summa al-jahima sallu. Kuna ganewa? Khudhu wuta azaba ce, yan uwa masu albarka. Aka nemo kan kaza, aka wage bakinta, aka yi abu na laye laye, aka sa ciki, aka nemo zuwa ciki, aka tsarme kwankwanin kafe, aka sa a ciki, aka binne, aka riye, aka ya kai kalkashin wato murhun uwar gidansa yasa. Daga uwar gidan ta kunna wuta za ta ɗora abinci ko na abu, yarinya da gidansa inda ta ce bata harmi, duk kayan jikinta, ya uwa masu albarka, wallahi ta hudda wuta wuta. Kuma wai wannan wai da awa cewa ana so, in akwai soyayya ba a cutarwa.
Na'am.
Eh, in akwai soyayya ba a cutarwa, yan uwa masu albarka. Shi ya sanya wallahi ma kiran mutane ne. Ya shari'a ta dace da ta ce in an kama a yi kisa, a tare kawunan su.
Na'am.
Haka kuma ya kamata. Allah tabbatar mana da alkhairi. Kitabu talasumi, suna yin wasu rubutu na talasumi, a rubuta a yi don kwaleliyar ra, in baka nutsu ba ba ka iya ganewa. Da sanya da muka taso muka fahimci sunna, uwayenmu inda an armo su a can cikin garin, can cikin.